A kwanan nan aka baka shaidar zama Peace Ambassador. Yanzu kuma ga ka hukumar DSS ta gayyace ka kuma ka amsa gayyatar ta. Za mu so mu ji me ya faru.
Na samu gayyata daga DSS office a cewa ranar 19 ga watan 6 shekara 2025 cewa ana buƙatar ganina a can. Kuma jin haka ya sa sai na sanar da lauyoyina, waɗanda za su taso a jirgi suka taso, waɗanda za su taso a motoci suka taso, muka je don mu ji menene yake faruwa. To daga ƙarshe dai mun tattauna akan abin da ke gabanmu, shine na wanzar da zaman lafiya a ƙasa, domin aikinmu da nasu su DSS ya yi kama da juna, saboda babu abin da yake kawo ci gaban ƙasa sai zaman lafiya. Matukar babu zaman lafiya, duk abin da ake so a samu na nasara, ko me kasa gaba, ilimi kasa gaba, kasuwanci kasa gaba, sarauta kasa gaba, babu yadda za a yi ta yi sai in ana zaune lafiya. Ka tashi baka da ko kobo, in Allah ya azurta ka da zaman lafiya, to Allah ya azurta ka da jari. So saboda haka wannan ba komai bane. Kuma mu mun san waɗanda suke adawa da wannan da'awa, kuma ba mu nufin kowa da sharri, muna nufin kowa ne da alkhairi. Ni dai na tabbatar abin da na ce ban yarda da shi ba addini shine Bukhari da Muslim. To waɗannan abubuwan ban san sadda ƙasar nan ta recommending ɗinsu cewa suna daga cikin wajibi ba sai an riƙe su. Sannan shi ma Allah cikin littattafan da ya aiko ba Bukhari babu Muslim. Na san ya aiko Annabi Muhammad da Alƙur'ani. Saboda haka na yadda da Alƙur'anin da Allah ya aiko, ina bin dokar Allah. Ita ma dokar ƙasa na yadda, ina bin tsari na constitution. To cikin constitution kuma ba Bukhari da Muslim. Kuma cewa ka ga abu ka ce baka yadda da shi ba, wannan ba shine farko ba. Ana zaune ƙasar nan ana karanta Salatul Fati, ana aiki da Jawahirul Ma'ani. Wasu ƙungiya suka zo suka ce su ba su yarda da Salatul Fati ba, ba su yarda da Jawahirul Ma'ani ba, kuma ba a tsangwame su ba, suka ci gaba da addinin su. To ni ma ina da dama yanzu in ce ban yarda da littattafan mutane ba, na yarda da littafin Allah wanda ya ba Annabi Muhammad. Wannan kawai shine sako. Abinda kuma muka sa a gaba kenan. Kuma mu abinda muke sanar da ɗaliban mu, duk wanda zai neme su da fitina kar su yadda, domin yanzu abinda suke nema, ya za a yi wata fitina sai a ce akwai al'umma ta ciki. To ni ko taddawa kai ana zagi na, in ka rama mani ma ni ban yafe maka ba. Bukatar mu kawai mu ƙasa ta zauna lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.